Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah, da fatan mun sha ruwa lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙon Yanayi wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Cikin fushi ta komawar ta ban ɗaki abinta tare da bugo ƙofar da ƙarfi saboda ta ji haushin ganin wai akan namiji take wannan hauka. Munara ta kai kallon ta gare ta cikin kufula ta ce, "Gara ni ina da farin jini an ganni an ce ana so. Kefa da har yanzu saboda baƙin jini irin naki ko a makaranta baki da saurayi ko ɗaya. An dai sha haushi ko 'yan talla ba za su rasa masoya ba, amma ke ga ki da ajin da komai amma wayan ake." Munawwara tana jin ta amma ta yi mata banza. Har ta ƙare wankanta ta fito, tana tsane jikinta ta ce da ita, "A dai rage wani rawar kai Hajiya, irin ku ne suke jawo mata ana yi musu kuɗin goro." Munara da ke kwance tana faman kiran wayar basarake har lokacin ta tashi zaune fuska a ɗaure ta ce, "Mazan ma ai kala-kala ne Hajiya, dan ke kanki kin san honi na ba irin namijin da mace za ta juya masa baya ba ne. Saboda haka bana son shishshigi, a daina saka min namujiya a bar ni in sha iska." Munawwara ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara, a dai rage son maso wani. Dan san da kike yi masa shi na san rabinsa baya yi miki, dan da a ce da gaske yake yi da ya tako kafarsa cikin gidan nan. Aƙalla yanzu kun fi wata 4 da haɗuwa, to me zai hana ya zo wurinki idan har da gaske yake yi?" Munara ta yi saurin faɗin, "Ranar da duk ya zo da wani idon zaki kalle shi bayan kin gama zaginsa a bayan idanunsa?" Munawwara ta mele baki tare da miƙewa tsaye, ta nufi wardrobe ɗin kayan su ta buɗe, ta ciro kayan da za ta sanya. Tana ƙoƙarin sakawa a jikin nata ta ce, "Ni dai shawarar da zan baki ita ce, ki daina ruɗar kanki kina sauraron ƙaryar da yake shirga miki a banza. Namiji ɗan kunama ne, ranar da duk ya harbe ki za ki gano gaskiyar magana ta." Tana ƙare saka kayanta ta fesa turare sama-sama, sannan ta fice daga ɗakin. Ta bar Munara da takaicin maganganun da ta faɗa mata, saboda maganganun sun shige ta sosai. Zuciyarta ta fara hasaso mata alƙawari biyu da ya saɓa mata. Na farko ya ce zai zo gidansu amma bai zo ba. Da ta yi masa magana sai ya ce ya zo ya ganta da wani shi yasa ya koma. Ko da wani ya ganta ai ya zo su gaisa. Sai dai in dama bai zo ɗin ba, to amma kuma idan bai zo ba ta yaya ya san wani ya zo wurinta? Sannan na biyu ya ce su haɗu a Zambia Park, ta je ta yi bulayin neman sa bata gan shi ba. Idan har da gaske ya je me ya hana su haɗu? Shin me hakan yake nufi? Ta ƙare nazari da tambayar kanta. A fili ta farta cewa anya ba yaudara ta Haidar yake so yayi ba kuwa? Wata zuciyar ta ce da ita, "Kin manta irin san da yake yi miki ne?" Ta ce, "To me hakan yake nufi ni kam? Gashi na yi ta kiran wayoyinsa a rufe." Ta ƙare maganar a cikin damuwa. Ta jawo wayarta ta fara jera masa text message wani bayan wani. A zuwan da ya buɗe wayarsa ya gansu domin ya gano irin kewarsa da ta yi, ya ji tausayinta. Munawwara ko tana falo tana kallo. Isa mai gadi ya yi sallama a bakin falon. Munawwara ta taso ta zo wurinsa ta ce, "Baba Isa, ya aka yi ne?" Isa ya ɗan rusuna yana ‘yar dariya ya ce, "Mutumin ku ne ya ce a tambayo masa babu wani aiki saboda yana so ya je gida." Sai a lokacin mutumin ya faɗo wa Munawwara a rai ta ce, "Allah sarki, ka ce ya tafi kawai sai gobe, duk da ban sani ba ko akwai wani abin da zai yi, amma dai ya je kawai babu damuwa." Tana cikin maganar ne sai ga basarake da tulin kayan wankin Munara ya goge stas ya nufo wurin. Da sauri Munawwara ta fito, ta je ta zura hannu za ta karɓi kayan ne suka ƙara yin four eyes da shi. Ai kuwa da sauri ta karɓi kayan, har hannunta ya gogi nasa hannun da ke ƙunshe cikin safa. Abin mamaki sai ta ji yatsunsa a miƙe gar, babu alamun kuturta ko kaɗan. Kanta a ƙasa ta ce da shi, "An gode sosai, ka sha aiki, sanda ƙoƙari fa." Basarake ya yi murmushi kawai ba tare da ya yi magana ba. Ya rungume hannuwansa a ƙirjinsa yana kallonta har ta kai ƙofa za ta shige. Ta waigo, ganin yana kallonta ta yi masa murmushi shi ma ya mayar mata da nasa mai kama da yaƙi sannan ta shige abinta. Basarake kuwa ya ɗauki minti 2 tsaye a wurin idanunsa akan ƙofar, sannan ya juya yana yi wa Isa mai gadi sallama. Har ya buɗe ‘yar ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan zai fita, Isa ya ce, "Kar fa ka mance da wuri zaka fito gobe." Basarake ya yi masa murmushi ya ce, "Zan zo da wuri insha Allahu sai goben." Sannan ya fice ya bar mai gadi yana kamo tashar da yake so ya saurara a tsohon rediyonsa. Ko da ya fito bakin titi ya tara a caɓa ya kai shi inda ya ajiye motarsa. Yana zuwa ya sallami mai shagon da ke wurin wanda ya bari ya kula masa da motar.
Sannan ya shiga ya nufi hotel ɗin da ya sauka bayan ya cire sabuwar fuskar da ya saka. Sannan ya cire safunan. Yana tafe yana murmushi har ya kai hotel ɗin. Yana yin fakin motarsa. A gajiye likis ya shiga masaukinsa. Tun a ƙofa ya fara cire kayansa ya nufi banɗaki. Ya daɗe yana watsa wa jikinsa ruwa sannan ya fito yana tsane jikinsa da towel. Ya ja wayarsa ya kunna, ya yi odar abincin da zai ci. Bayan an kawo masa ne yana cin abincin ya duba wayoyinsa domin ya ga me ke faruwa. Ai kuwa sai ga messages ɗin Munara suna ta shigowa ɗaya bayan ɗaya har guda 12. Ya fara dubawa yana murmushin mugunta bayan ya kammala cin abincin ne a cikin wasu ƙananan kaya. Sun yi masa kyau sosai sannan ya janyo wayarsa yana ƙoƙarin kiran Munara sai ga wayar mahaifiyarsa ta shigo. Nan take wani farin ciki ya bayyana akan fuskarsa. Yana murmushi mai sauti ya bari har sai da wayar ta tsinke sannan ya bi da nasa kiran. Bugu ɗaya biyu ta ɗauka bayan ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ta ce, "Me ya same ka ne da kake rufe waya a yi ta neman ka ba a samu?" Basarake yana murmushi ya ce, "Kaina bisa wuya na umma, wani mitin ne muka shiga tun safe sai yanzu ne muka fito. Shi yasa kika ji wayar tawa a rufe, amma insha Allah ba zan sake rufe wayar ba, ki yi haƙuri kin ji?" Hajiya Mu'azatu ta yi murmushin su na manya ta ce, "Ya fi dai gaskiya. Ka sa Hajiya ta ɗaga wa kowa hankali, ta yi ta kiran wayarka bata samu ba." Basarake ya yi dariya ya ce, "Ƙyale ummi kin ji, rikicin tsufa ne kawai yake damunta." Hajiya Mu'azatu tana yar dariya ta ce, "Ungwana kaɗan Agadas, Hajiyar ce kake cewa haka? Ka fa san duk da ba ta son ka yi nisa da gida, don haka ka kira ta yanzu ka kwantar mata da hankali. Abbanka ma ya yi ta neman wayarka bai samu ba, don Allah ka daina rufe wayarka kaji, tukunna ma wai yaushe za ka dawo ne?" Basarake ya so saƙeya ya ce, "Eh to, sai yanda kwanakin suka ba da dama, amma ina sa ran na yi sati ɗaya a nan kafin in zo in gan ku in dawo, don aikin zai ɗauke ni kamar sati 4 kafin ya ƙare." Cikin damuwa Ummi ta ce, "Allah Ubangiji ya taimake ka, ya baka nasarar dukkan abin da ka je nema, Allah ya tsare mana kai ka dawo cikin aminci." Basarake yana murmushin jin daɗi ya ce, "Amin Ummi, na gode sosai. Bari in kira kakala yanzun nan in jiya za mu kwashe da rigimarta." Bayan ya yi sallama da Ummi a cikin shauƙin so irin na ɗa da uwa tare da kewar juna, sannan ya danna kiran wayar kakale. A nan ne ya shiririce suna ta buga drama da kakale, yana tsokanar ta, ya ce sai ya yi wata bai dawo ba. Aiko sai ga kakale har da su kuka, jikinsa yana rawa ya fara bata haƙuri ya ce da ita nan da sati ɗaya zai zo don ya ganta kawai. Sannan suka rabu da ita lafiya. Yana ƙare wayar ya jefa wayoyinsa aljihu ya fito harabar hotel ɗin, inda ya je bakin swimming pool ya zauna tare da aza ƙafarsa ɗaya akan ɗaya yana kallon kowa ɗaiɗai, musamman wasu 'yan iskan mata da samarinsu da suke ta faman tambaɗewa. Ba sa kunyar idanun kowa, sharholiyarsu kawai suke yi. Saboda takaicin da suka bashi, ransa a ɓace ya ja wayarsa ya danna wa Munara kira. Kira ɗaya ta yi ta ɗauka tare da buga uwar kuwa, wadda ta yi sanadin shigowar Momi da Munawwara a guje cikin ɗakin. Ganinta a kan gado tana ta birgima ne, yasa suka tsaya suna kallonta. Wurin turje-turjenta ne duk ta watse wankin da gugar da basarake ya yi mata, wasu a ƙasa wasu a kan gadon. Saboda murna ta ma kasa ɗaukar wayar har ta katse, sai birgimar jin daɗi take yi a saman gado. Tsawar da Momi ta daka mata ne yasa ta nutsu babu shiri. Momi ta fara yi mata faɗa kenan sai ga wani kiran ya shigo, da sauri ta ɗauka tare da yi wa Momi alamar ta yi haƙuri ta yi shiru, sannan ta faɗa ban ɗaki da gurinta tana rufe ƙofa. A cikin zumuɗi ta fara magana cikin shagwaɓa ta ce, "Haba honey mana, yanzu abin da ka yi min ka kyauta kenan saboda Allah?" Basarake ya yi murmushi ta gefen bakinsa ya ce, "Me na yi wa baby ni kam? Baby sai kin yi haƙuri da ni fa, saboda na yi busy da yawa. Lokacin da na yi miki kwatancen inda za ki same ni a Zambia Park, muna ƙare wayar aka yi min kiran gaggawa. Na yi ta kiran ki akan ki ƙaraso mu gaisa ban same ki ba, shi yasa na tafi. Amma ni ma ban ji daɗi ba, na so na ga baby na ido da ido domin in bambance fili da hoto wanne ne tafi kyau, duk da jikina yana bani za ki fi kyau a zahiri." Wani farin ciki ne lulluɓe zuciyar Munara, ta yi wani irin tsallen jin daɗi ta ce, "To yanzu yaushe za mu kuma haɗuwa kuma?" Basarake ya yi murmushin mugunta ya ce, "Yanzu haka ina cikin garinku, idan za ki iya zuwa ƙofa a buɗe take sai ki zo mu gaisa." Munara ta yi hanzarin faɗin, "What? Surprise? Wayyo Allah honey, a ina kake? Don Allah ka faɗa min yanzu yanzun nan zan zo mu gaisa." Yana murmushi ya yi mata kwatancen inda za ta same shi. A guje ta fito, ta jefa wayar a kan gado. Sannan ta koma ban ɗaki ta darzo wanka, jikinta yana rawa ta shirya a cikin shigar ta ƙananan kaya. Ta zumbala ƙaton hijabinta na sallah, wanda sallah ce kawai ke sanya ta saka shi. Sannan ta ɗauko wata jaka ta tura ƙaramin gyalenta da glass ɗinta da tarurruka, sannan ta rufe jakar ta rataya. Ta fito da gudu takalmanta a hannu ta ce, "Mommy, bari in je in karɓo littafi na a wurin Nusi. Yanzun nan zan dawo, minti 2 ma sun yi yawa." Tana magana tana tafiya cikin sauri har ta fice. Mommy ta kalli Munawwara ta ce, Anya yarinyar nan kanta ɗaya kuwa? Sai da ta zagaya ta bayan gidan ta cire hijabin da ta sako, sannan ta buɗe jakar ta ciro gyalenta ta yafa tare da kwama katon glass ɗin ta baki wanda ya ƙara fito da kyawunta. Bayan ta fece jikinta da kalolin turarruka, sannan ta fito da sauri ta jefa jakar a mota, ta ja motar da ƙarfi ta fice daga gidan, zuciyarta cike da ɗokin ganin honinta. Tafe take a hanya tana wasafa yadda za su yi ido cikin ido da shi, zuciyarta lulluɓe da farin ciki mara misaltuwa. Tafe take akan titi kamar kullum, ta saki kiɗa sai tashi yake yi. Duk da gosulo ɗin da ke kan titin, amma mintuna 10 kacal suka kai ta hotel ɗin saboda yadda take zuba gudu abinta, sai ka ce ita kaɗai ce a saman titi. Bayan ta yi fakin ɗin motar ne ta ƙara jawo turarruka ta bulbula wa jikinta, ta ƙara gyara zaman rigar kantin da ke jikinta. Sai yatsune yatsune take yi, tana wulla idanuwanta sama da ƙasan hotel ɗin. A zuciyarta tana ta tunanin ta ina ma za ta fara ne. Ai kuwa sai ga kiran basarake ya shigo wayarta, jikinta yana rawa ta ɗauki wayar tare da faɗin, "Honey, gani na shigo, a ina zan same ka?" Sadauki ya yi mata kwatancen inda yake, sannan ta kashe wayar, ta fara tako kwas-kwas da takalminta masu bala'in tsini. Tafe take tana yauƙi, yayin da idanuwa da yawa suka lalace wajen kallonta. A hankali take taku tana rausaya har ta kai inda basaraken ya yi mata kwatance. Amma abin mamaki, tun daga nesa ta hango kamar shine rungume da wata suna selfie, duk da bata tabbatar shi ɗin ne ko ba shi ba ne ba. Amma ranta yayi matuƙar ɓaci sosai. A cikin sauri ta fara taku kamar wadda za ta tashi sama, haka take tafiya har ta isa wurin. Me za ta gani? Ashe honey ɗinta ne rungume da mace. Ba wani dogon tunani da ta yi balle jinkiri, kawai ta sanya hannu ta wanka mata mari. Sannan ta jawo ta ta jefa ta a cikin ruwan swimming pool ɗin da ke gefe. Tana huci tare da nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Babban kuskuren da zaki tafka a rayuwarki shine in ƙara ganin kin raɓi honey na, domin akan hakan wallahi babu kalar matakin da ba zan iya ɗauka a kanki ba. Ke akan ma duk wata shegiyar macen da tsautsayi zai biyo ta kanta, idan kuma kina da ja a zancen nawa, kaddara ta aike ki ki ƙara kwatanta abin da kika yi yanzu." Tana ƙare maganar ta tafi za ta bar wajen, mutanen da ke zagaye da wurin suka fara sowa suna tafi tare da jinjina mata. Matar da aka jefa cikin ruwa kuwa ba ƙaramin tsoro fuskar Munara da kalamanta suka bata ba, duk da kasancewar ta tsohuwar 'yar bariki, saboda a zatanta Munara matarsa ce. Shi yasa ta fito da kunyar ta tsamo tsamo ta bar wajen. Munara kuwa ko kallon basarake bata yi ba, ta juya ta fara tafiya za ta bar wurin. Ai kuwa sai gashi da sauri ya biyo bayan ta yana kiran sunanta. Ta yi banza da shi, ta ci gaba da tafiyarta. A cikin zafin nama ya sha gabanta tare da riƙo hannunta. Babu shiri Munara ta fashe da kuka, basarake ya fara magana, "Kwantar da hankalinki mana." Munara ta ɗora idanuwanta cikin nasu ta ce, "Ba wani cool down da zan yi, ashe dama ka kira ni ne domin ka tozarta ni, to na gani, sai me kuma kake so in ƙara sani? Wallahi na yi da na sanin zuwa na wajenka. Ina ɗauke zan samu farin ciki a raina, amma sai gashi baƙin ciki ya kawo min ziyarar bazata. Ni kam wannan rana ta zame min baƙar rana mai cike da ɗimbin takaici." Ta ƙare maganar a cikin wani sabon kuka, basarake ya yi murmushi ya ce, "Duk wannan kishin ni kaɗai, wow, ashe haka nake da babban matsayi a gurin ki baby, alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Baby tana kishi na, ki yi haƙuri kin ji, wallahi na yi ne kawai don na gwada ki, amma wallahi ba hali na ba ne, trust me my sunshine baby." Munara ta ɗago fuska tare da galla masa hararar soyayya ta ce, "Ka ji daɗi, ka sanya ni kuka a haɗuwar mu ta farko." Basarake ya riƙe hannuwansa duka biyu ya ce, "I'm sorry," tare da jifanta da wani irin masifaffen kallo har sai da ta ji tsigar jikinta ta tashi. Sai ta yi murmushi tare da gyara tsayuwar ta ce, "Ai shikenan kuma tunda mun ga juna ni zan wuce gida." Basarake yayi sauran faɗin, "Aiko baki isa ba, sai kin zo mun zauna mun sake gaisawa a tsanake, don haka zo mu je mu ɗan zanta in ƙara ba da haƙuri." Munara ta yi murmushi wanda ya kasa ɓoye farin cikin da take ciki, saboda ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ganin honey ɗinta, wanda a zuciyarta sai faɗi take yi, ashe ma honey ɗin nawa ya fi kyau a fili. Ya ce ta zo su koma can wurin. Ta ce ita san ba za ta koma wajen ba, saboda hotonsa da yarinyar ya kasa barin idanuwanta. Shi yasa ya ce da ita ta zo su je wani gurin. Ai kuwa suka jera suna tafiyar ta masoya suka nufi wata 'yar rumfa inda tsirarin mutane ne a ciki. Bayan sun zauna ne ya ba da odar a kawo mata abin sawa a baki. Minti 2 tsakani aka cika ɗan tebur ɗin da ke tsakiyar kujerun. Basarake ya kalle ta yi murmushi ya ce, "Ashe haka kike kishi na baby?" Munar ta jefe shi da wani irin kallo ta ce, "Da ka san yadda son ka yake wahalar da zuciyata, da baka yi min wannan tambayar ba. Wallahi honey baka ji yadda na ji ba a lokacin da na ga wannan matsiyaciyar a jikinka. Ji nake kamar an watsa min wani ruwan dalma a jikina."
Dan Allah honey, ka so ni ko da rabin son da nake yi maka ne kaji. Ta yi maganar cikin sanyin murya tare da zubowar wasu hawaye akan fuskarta. Basarake ya kalle ta sosai tsawon mintuna 2 saboda ta bashi tausayi sosai, amma tuno halayenta na rashin ganin girman ɗan adam da tsagwaron rashin mutuncinta ya yi saurin kawar da tausayin ya ce da ita, yanzu a ƙaddara wani abu ya gifto a tsakaninmu a ce ban aure ki ba, shin yaya za ki ji kenan? Munara ta yi saurin rintse idanuwanta ta ce, ka daina faɗin wannan magana please honey, wallahi zuciyata zafi take yi. Ka sani har abada bana fatan abin da zai gifta ɗin wanda har zai yi sanadin rashin aurenmu. Saboda tabbas kowace ce kaddara ta hau kanta ta aure min kai, wallahi za ta jefa rayuwarta ne a cikin gagarumin haɗari. Kai bari ma in maka ƙarshen zance, ko Munawwara ce ta yi ƙoƙarin raba ni da kai, wallahi ba zan taɓa barinta ta ci bilis ba, saboda kai nawa ne, babu wata shegiyar mace da ta isa ta mallake ka face ni bebin ka Munara. Lafazan da ke fita a bakinta sun saka basarake faɗuwar gaba sosai, musamman sunan Munawwara da ta ambato, ya sanya jikinsa ya sanyi ƙalau. A cikin sanyin murya ya ce da ita, anya baby wannan zafin kishin naki bai yi yawa ba kuwa? Kin san fa yanzu ba a son mata su kasance masu zafin kishi sosai. Ki rage kin ji baby, dan bana son ki ɗaga hankalinki a banza. Munara ta harare shi ta ce, to a kiyaye abin da zai jawo kishin, shikenan sai a zauna lafiya. Basarake yayi murmushi tare da rungume hannuwansa a ƙirji ya ce, rigima baby. Munara ta yi ‘yar dariya ta ce, ai kai ka jawo komai. Basarake yayi murmushi mai sauti ya ce, har marin da kika yi wa ‘yar mutane ni na jawo mata kenan, cabɗi. Amma kam ta mari gaskiya. Munara ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, kaɗan ma ta gani wallahi, dan ba za ta iya jurar tanadin balbalin bala'in da na yi wa dukkan wata ‘yar iska mai son raba ni da kai ba. Basarake ya yi wani murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa ya ce ko? Ta ce of course. A haka dai basarake ya biye mata ya yi ta janta da hira har ta saki jikinta suka ci suka sha. Suka soma hotuna har sai da aka yi magariba sannan ya raka ta har bakin motarta. Bayan sun yi sallama ya faɗa mata cewa gobe da sassafe zai wuce Abuja. Munara ta dawo gida cikin shauƙin son basarake da ya mamaye lungu da saƙo na zuciyarta. Ko ta iso gida har an fara kiran sallar isha'i. Sai da ta biya ta gidan Sunusi sannan ta garzayo gida. Farin ciki falranta, shi sa lokacin da ta dawo Isa yana sallah ta yi hon amma bai zo ya buɗe mata gate ba. Da kanta ta fito ta wangale gate ɗin sannan ta shigar da mota ta ajiye. Bata bi ta kan Isa ba ta shige cikin gida abinta. Isa da har rafkanuwa ya a cikin sallar saboda jin tsoron abin da zai je ya dawo. Yana ganin ta shige gida hankalinsa ya kwanta tare da sauke ajiyar zuciya ya ce cap ɗijan yau Allah ya so ni. Munara ko da ta shiga momi tana ɗakinta tana sallah. Kai tsaye ta wuce ɗakin su tarar da Munawwara ma sallar take yi. Ita ma ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala. Ta yi magariba sannan ta yi isha. Bayan ta yi addu'o'inta waɗanda duk na roƙon Allah ne ya ƙara wa honin ta santa cikin zuciyarsa. Sannan ta tashi tsam tare da jefar da hijabin akan gado. Sannan ita ma ta yi sufa ta faɗa kan gadon tana murnar ganin honey ɗinta da ta yi a yau ido da ido. Sannan ta jawo wayarta ta fara duba hotunan da suka yi da shi ɗaya bayan ɗaya waɗanda duka sun yi kyau masha Allah. Munawwara sai kallonta take yi a cike da mamakin wannan farin cikin da take yi. Ganin Munara ta raja da kallon wayar ne tana ta murmushi yasa ta leƙo kanta domin ta ga me take kallo haka. Ai kuwa sai ga hoton Munara da Basarake ya fito ɓaro-ɓaro akan sikirin ɗin wayar sai kallon juna suke suna murmushi. Babu shiri ƙirjin Munawwara ya buga saboda ita ta rasa me ke saka ta faɗuwar gaba a duk lokacin da ta ga hoton Basarake. Tun ranar da ta fara ɗora idanuwanta akan hotonsa take jin haka, wanda ta rasa gano dalilin da yake saka ta faɗuwar gaban. Duk da wata rana tana jingina hakan da cewa saboda tsananin kyawun da yake da shi ne. Munawwara ta shagala da kallon hotunan da Munara take ta buɗawa nasu ita da Basarake. Jin numfashin Munawwara a kusa da ita ne yasa ta ɗago fuskarta ta dube ta. Da sauri ta tashi zaune ta ce, "To uwar tsugudidi me ake kallo ne?" Munawwara ta yi dariya sannan ta ce, "Hotunan ku na gani kun yi kyau sosai." Munara ta galla mata harara ta ce, "To ki je ke da Allah, kuma Allah ya isa kallon honina da kika yi, dan wallahi in dai kin san kin kallar min shi to ban yafe miki ba." Munawwara ta zaro idanu a waje ta ce, "Munara, kin san me kike faɗa kuwa?" Ta haraye ta ce, "Ciwon hauka ne a kaina." Munawwara ta yi dariya ta ce, "Na ga alama kam, amma in dai haukan ba ta duka ba ce ai da sauƙi." Tana ƙare maganan ta fita falo ta bar mata ɗakin. Munara ta buga mata uban tsaki ta ce, "Kya ji da shi uwar tsugudidi, wallahi akan honi na zan iya saɓawa da kowa dan bani da aminci da kowace mace a kansa. Duk girman kusanci na da mutum kuwa wallahi zan iya yaga masa rigar mutunci." Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da Faɗakarwa da nishaɗi a wade